Munanan mafarkai guda biyar, malamai suka ce idan kana yi ka dage da addu'a, domin alamomi ne da suke ba da labarin tasirin sihiri a jikinka, matsalar maita ko abin da ya shafi matsalar jinnu ko kuma kulle-kulle da makiya suke yi akan sha'anin rayuwarka. So lallai idan kana yi ka dage da addu'a. Yau abin da za mu yi magana akan sa kenan biridallahi wa kudrati. Masoya, ai ƙoƙari ai sharing na wannan bidiyon, a tuttura wa 'yan uwa domin duka a haɗa amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan baka yi following na wannan account ba, kai ƙoƙari ka danna follow. Hakan zai baka dama duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo TikTok za su sanar da kai, ka zo kalla domin ka amfana har ma ka amfanar da wani. Lambar waya don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 07066377291 6, 070666777916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Mafarkai guda biyar alamomi ne da suke ba da labarin matsalar sihiri a jikinka, matsalar maita ko abin da ya shafi mai wato tasirin jinnu ko kulle-kulle, makirce-makirce na makiya. Mafarki na farko shine mutum i mafarkin wato kare ya biyo shi ya nemi masa haushi, musamman karen i nasarar cizon sa. Mafarki na biyu shine mutum i mafarkin kayan datti. Mafarki na uku shine mutum i mafarkin guguwa, guguwa musamman guguwa ta zo da barna. Mafarki na huɗu shine mutum i mafarkin wato rushewar gini. Mafarki na biyar na ƙarshe shine mutum i mafarkin wato yana babbaka dariya. Su waɗannan mafarkai ne da suke ba da labarin matsalar sihiri. Ba za ka tabbatar ba sai ka nemi wanda ya san hukunci hakikatan, masanin ƙasa ko abin da ya shafi wato taurari, wanda zai fitar da hukunci akan sha'anin kulliyar rayuwarka, ya bibi burjin tauraron ka, ya tabbatar ma da hakikanin abin da yake faruwa sosai, ka ɗau mataki akan rayuwarka. A yi ƙoƙari a yi sharing, masoya Annabi alaihi salatu wassalam. Lambar wayar mu da muka bayar, ana yin magana ne ta WhatsApp. Zai ɗan fi zama very easy and convenience dan neman istihara ko abin da ya shafi bibiyar burjin tauraro ko fitar da sharikar aure ko.